Tashar Kundin Shahara.
Jaruma Ummi Rahab, wanda tun tana ƙarama ta fito a wani fim wanda suka hau wata waƙa ta Nura M Inuwa tare da ita da Adam A. Zango da Jamila Nagudu da kuma Haidar ɗan Adam A. Zango. Jarumar ta dawo fim da wani irin farin jini na musamman.
Maker Productions.
Kusan tun wancan fim na Ummi da aka ɗauka a shekarun baya, ba a ƙara jin ɗuriyar jarumar ba, sai a wannan karan da Adam A. Zango yake aikin ɗaukar wani sabon fim mai suna Farin Wata. Ummi dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suke taka rawa a wannan ƙasaitaccen fim da Adam A. Zango ke ɗauka na Farin Wata, ƙarƙashin kamfaninsa na White House Family. A lokacin da jaruma Ummi Rahab ta dawo fim, sai jama'a suka ga ta girma ta zama budurwa, inda wasu da dama suke mata sha'awar aure, domin mutane da dama suna ta yi mata addu'ar Allah ya fito mata da miji ta yi aure. To yanzu dai jarumar da bakinta ta faɗa wa duniya saurayin da take so, wanda kuma shine ɗan uwan Adam A. Zango, wato KB Zango, kamar yadda za ku ji daga bakinta. Kuma jaruma Ummi ta bayyana haka ne a gurin ɗaukar fim ɗin na Farin Wata, a yayin da Adam A. Zango da kansa yake tsokanarta cewa ya yi mata miji, wanda shine Jamilu Kocila, wanda hakan ne kuma ya sa jarumar ta faɗa abin da ke cikin zuciyarta, kamar yadda za ku gani yanzu.
Sunana Jamilu Adamu Kocila.
Ka daina min rashin mutunci. Sunana Adamu Zango.
Me ya kawo ka sai ɗin?
Abin da ya kawo na zo in ga amini na da sauran abokan.
Kuma na canza maka mata. Mata.
Kai.
Da wa kuma?
Yanzu ka bani wannan matar?
Na baku. Ku daidaita kanku.
To waccan fa?
Haba, ina da Kebi Zango, ina zan so wannan.
To duk da dai Ummi ta yi wannan furci ne a cikin wasa, amma ita kalmar soyayya ba a wasa da ita. Wato in dai har baki ya furta, to akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Don haka sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya, amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.